To fa, a halin yanzu ran mutane da yawa ya ɓaci bacin da aka wayi gari da bidiyon Malam Aminu Daurawa da yake cewa yayi murabus daga shugaban Hizba.
Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci.
Malam Aminu Daurawa ya ce babban dalilin da ya sa murabus fa shine ya ji bayanan da ke fitowa daga jihar Kano. Inda a cikin bayanan gwamnan jihar Kano yana sace musu gwiwa kuma yana disgas a gaban malamai da kuma gaban 'yan jaridu.
Mun saka hukuma saboda yi wa addinin Musulunci ne. Amma idan ana irin wannan abubuwa, yara masu su kangare. Amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu, ana ɗebo su kaman awaki a jefa su a cikin Hilux. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka rungumo matashiya ko matashi.
A halin yanzu ra'ayin mutane ya rabu gida uku. Mutane na farko suna bin bayan Malam Aminu Daurawa, suna cewa hukuncin da yanke yayi daidai kuma mutunci ya fi kuɗi. Kuma shi ma yana da capacity a wannan gwamnatin domin shi ma ya ba da gudunmawa wajen zaɓen Abba Gida Gida. Kuma suna ganin da cewa fa gwamna yana magana saboda an taɓa wasu shafaffu da mai ne, to shi ma malam fa shafaffe da mai ne. Wasu mutane suna ganin da cewa fa abin da gwamna ya faɗa daidai ne. Bai kamata ana dukan mutane ana kwaɗa musu gora ba, ana jefa su a bayan mota kamar akuyoyi. Kawai dai mutane ne ba su san su ji gaskiya a ra'ayinsu. Masu ra'ayi na kuwa suna ganin da cewa abin da gwamna ya faɗa gaskiya ne, amma fa bai kamata a ce ya faɗa a tsakiyar jama'a ba, kamata ya kira su gefe ya gaya musu. Wasu ma na tambayar me yasa tun da can da ake kame gwamna bai taɓa fitowa ya magana ba sai a wannan gabar. Wasu mutanen kuwa na ganin da cewa shi kanshi Malam Daurawa bai kamata ya resigning ba, domin ai ba gwamna yake wa aiki ba, Allah yake wa aiki, kuma shi aikin Allah ya gaji ƙalubale. Shin me ra'ayinku? Allah ya sa mu dace.